Al-hadithu rabi'u ashara, hadithi na 14. Daga wa aka anso? Ya ce an Ibni Mas'udin, kawai sai ce Ibni Mas'udin radiyallahu anhu, bai ce can da ya wuce mu cewa an Abi Abdurrahman Abdullahi ibni Mas'udin radiyallahu anhu, sai da ya kawo sunanai ya kawo alkunya tai, ya kawo alkunya tai, ya kawo sunanai cikakke. Yanzu kuma abin da ya fi shahara zai kawo Ibni Mas'ud. Ya ce an Ibni Mas'udin radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya yarda da shi. Kamar yadda faɗi, Abdullahi bin Mas'ud daga Al-Hudhali ne, wata kabila ce, ba ɗan Makka bane, ba ɗan Madina bane, amma yana cikin wanda suka hijira daga Makka, daga wata kabila, daga wani gari ya ji labarin Annabi tun yana Makka, ya zo Makka ya musulunta. Yana da rauni, gaba gare shi ake ta cutar da musulunci lokacin ba yadda zai yi. Ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yahillu damu mri'in muslimin, jinin mutum musulmi baya halatta, yashhadu an la ilaha illallah, musulmin da ya shaida ba abin da ya cancanta a bauta mada gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, ya shaidi ni manzon Allah ne, wato ya shaidi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, illa bi ihda thalathin, sai yayi ɗayan abubuwa guda uku. Na farko, athayyibu zani, bazawari mazinaci, mutumin da ya taba aure yayi zina, to yanzu jini ne ya halatta in an kama shi da shaidu guda huɗu, ko shi da baki ne yayi ikirari yace yayi. Don haka abin da ɗai ake tabbatar da zina ga mutum wanda ya aure ko bai aure ba, sai an kama shi shaidu huɗu, shaidu huɗu, turmi taɓarya cikin turmi, shaidu huɗu sun gani. In shaidu uku suka ce wallahi mun ganai, taɓarya cikin turmi, na huɗu ya ce a'a, shi dai wallahi ya ga suna sa tufafi bayan sun ƙare, to duk buloli za a yi musu. Ba a yadda da wannan ba, sai an kawo huɗu, shaidu huɗu sun gane yana zina, sannan a yi mai bulala 100 in bai yi aure ba. In ya yi aure kuma na Annabi sassa ya ce a sayi zani, a jefe shi, ko shi ya ikirari da kanshi. Wata musulunci baya son a bayyana irin wannan alfasha. Don haka in ka zo kawa wani, kuma baya son a wani kazafi da ita, in ka zo kawa wani kazafi a ce a yi maka bulala. Sannan in an gane yana mutum huɗu, to lalle ya kai babban fasiki da baya jin kunyan mutane, baya jin kunyan Allah. Sai musulunci ya ce ya taba aure sai a jefe shi. Wan nafsu, don me aka hana zina? A hana zina asali domin ka a samu ikhtilatin nasab. Na farko, zina abu ne wanda kowa baya so. Babu mai son ai zina da mahaifiya ta, babu mai son ai zina da ɗiya ta, babu mai son ai zina da mata ta. To in baka so haka, mutane su ma ba su so haka. Annabi ya gaya ma wani wanda ya zo inda shi ke ce da baka son ai, kana son ai da ɗiyarka? Ya ce. Kana son ai da matarka? Kana son ai da ƴar uwarka? Ya ce. Ya ce haka nan mutane ba sa so a yi musu. Na biyu, domin ka a samu ikhtilatin nasab, a haifi ɗa ba a san wane ne baban shi ba, wannan ya kunna mamar shi, wannan ya kunna mamar shi, kuma ana haka da yawa, kuma ana haka musamman ƙasashen da suka ɗauki zinar ba komai ba. Don haka wanda ya taɓa aure ya yi zina, Annabi ya ce shi kai yana halatta a jefe shi. Wa zai jefe? Sai alƙali, sai sarki, sai shugaba. Ba ku cewa wani unguwanmu yake, mun taɓa, wallahi mun taɓa da ya yi zina ya aure, mu zo mu jefe shi, ko kuma bai yi aure ba ya yi zina, mu je mu yi mai bulala. Tsaye da haddi babu mai yi sai shugaba. Duk wanda ya ce ya kama ya yi, to ya son fauda, yana son a samu rikici cikin mutane. Na biyu, wan nafsu bin nafsi, wanda ya kashe a kashe shi. Iyaka adalci na musulunci kenan. Don Allah ce walakum fil qisasi hayatun, akwai rayuwa gare ku wajen kisasi. Ya an ce wanda ya kashe a kashe shi, to za a daina kisa. In ka kashe an kashe ka, an yi adalci. Ƴan uwa ne za a rage musu raɗaɗi. Ƴan uwanka ba za su ji raɗaɗi ba in an kashe ka, tunda kashewa ka yi, su ma sun san kashewa ka yi. Sannan gobe duk wanda ya ga cewa wane ya kashe an kashe shi, shi ba zai kashe ba, shi zai ƙoƙari ya ƙi kashewa. Don haka sai Allah ya ce a cikin kisasi cewa wanda ya kashe a kashe shi, akwai rayuwa gare ku. Yau mai kai yawan kashe-kashe da aka yi a garuruwa a wasu yanki na jihar Sokoto, Zamfara, Katsina da kuma waje gabascin arewa maso gabascin Najeriya, akwai kashe-kashe da yawa. To kasancewa kashe-kashe ba wai wanda ya kashe ɗaya yake da laifi ba, a'a, duk wanda ya taimaka mai ya kashe, wanda ya taimaka mai ya kashe, wanda ya taimaki musulmi, wanda ya taimaki aka kashe musulmi ko da rabin kalima ce, ya sai fushin Allah da la'ana Allah. Don haka duk inda masu kashe-kashen nan suke, ya kamata su gwamnati ta yi ƙoƙari ta kai gare su ta dakatar. Duk wani mai wani labari da za a iya kai gare su, ya yi ƙoƙari ya ba jami'an tsaro labari na cewa ga waɗanda ke wannan ta'addancin su dakata. Wanda ya ga an yi wannan ta'addancin ya ji zafi a rai ne, ya ji cewa an wa musulmi ba daidai ba, ya ji cewa an kashe rai wanda yake babban ɓanna ce, kashe rai da zub da jini a bayan ƙasa. Na uku, wattariku lidinihi, da wanda ya ba addini ne na musulunci, almufariqu lil jama'a, wanda ya bar jama'a. Wata ana cewa jama'a mutanen kirki ake ce ma jama'a.
Sai a ce, sai ka ji an ce jama'an musulmi, ba a cewa jama'ar kafirai, ba a cewa jama'ar kafirai, sai dai a ce jama'an musulmi. Sai a ce Ahlus sunna wal jama'a, sai a ce ahlul bid'ati wal furqa. Watan in duk ka ji jama'a to mutanen kirki ne. Sai annabi ya ce wat tariku lidinihi. Na uku wanda ya bar addini ne, al mufariqu lil jama'a, wanda ya bar jama'an musulmi. Mutum ya zo yana musulunci ya ce ya bar musulunci ya koma addini, ya akwai shari'ar musulunci, to wannan tana halasta jini ne akan wannan hadisin. Wannan hadisin ya ce wanda ya bar jama'an musulmi ya koma wani addini to jini ne ya halatta. Wa zai yi? Sai shugabanni. Bai halatta ɗaiɗaikun mutane su ɗauki makami su ce ga wani ya yi kaza, musulmi ne ya yi ridda, a kashe shi. Saboda kila kai a fahimtar ka ya ban musulunci, amma zai yi ba haka ba ne. A fahimtar ka wannan kalma da ya faɗi kafirci ce, zai yi ba haka ba ne. A naka tawili ne, a naka ƙungiya ce, a taka fahimta ce kuka kafirta shi. Don haka an kai ga hukuma, hukuma zake tantancewa ta san cewa eh lalle wannan abin da ya kafirci ne ko ba kafirci ya yi ba. Bai maimaita wannan hadisin da sauri. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abdullahi bin Mas'ud Allah ya ƙara mishi yadda yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yahillu damu mri'in muslimin, jinin mutum musulmi baya halatta, ya shaɗu an la ilaha illallah, wanda ya shaidi ba abin da ya cincinta a bauta mada gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, kuma ya shaidi ni annabi Muhammadu manzon Allah ne, illa bi ihda thalathin, sai ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Don haka da mutum ya ce la ilaha illallah jini ne baya halatta. Lokacin da Usama ya je aka je wajen yaƙi, wani mutum yana kashe musulmi, Usama ma ya ɗauki takobi zai kashe shi, sai mutum ya ce la ilaha illallah sai ya kashe shi. Aka zo a gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hasala, ya ce a qataltahu ba da an qala la ilaha illallah, yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Ya ce inna ma qalaha tawaqqiyan ya rasulullah, ya ce dai yana tsoron takobi ya manzo Allah. Sai annabi ya ce ashaqaqta qalbahu, shin ka tsaga zuciyar shi ka ganin cewa yana tsoron takobi ya faɗi? Amma daga bayan nan sai a samu mutane sun tadda bomb a cikin masallaci. Ba wannan cikin masallaci kowane su ya ce la ilaha illallah yana jiran sallah, wai sun kafirta. Annabi ya ce ka tsaga zuciya tai, ga mutum yana kafirci ya hito da takobi yana yaƙan musulmi, yana son ya kashe musulmi, yana suka su da takobi, an kada shi a fagen yaƙa shi daga shi ma za a kada shi, za a kashe shi, ya ji takobi, ya ga takobi ya ce la ilaha illallah, kowa ya san tsoron takobin ne yake, amma saboda girman la ilaha illallah annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kashe shi ya ce an tsaga zuciyar shi ne, ai ba tsaga zuciyar shi a ga tsoron takobin ba ne. Haka mu ji tsoron Allah musulmi, mu ba kai musu hari da wata shubha kaɗan a ce wani ya yi ta musulunci, wani ya ban musulunci, wani ya yi kaza da kaza. Annabi ya ce duk wanda ya shaida bazawari mazinaci ya taɓa aure ya yi zina, an kama shi da shaidu guda huɗu ko ya yi kirari da baki nai, wanda kawa wani ƙazafi ba kama shi da shaidu guda huɗu ba shi ya ce ba, kai kuma ka cincinta ai ma bulala 80. Duk mun yi wa'annan a cikin tafsirin suratul Nur na azumin bana da cikakken bayani. Na biyu wanda ya halatta a kashe shi ko da ya ce ya yi shahadatu Allah la ilaha anna Muhammadar Rasulullah, shine wan nafsu bin nafsi, wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi, wanda ya kashe duk wanda ya kashe wani shi ma a kashe shi. Wannan iyaka adalci kenan, baka samun wani addini da ya kai na musulunci adalci. A ƙasashen turawa sai ka kashe mutum a baka shekara 15, shekara 30, ko a ɗiba ma shekara 30 daga baya a mai san ma 15 ka fito ka koma kashe wani. Kaga me aka yi kenan. Na uku wa tariku lidinihi, da wanda ya bar addini ne, wanda ya bar musulunci, al-mufariqu lil jama'a, wanda ya bar jama'an musulmi. Ko da yaushe an ce jama'a to mutanen kirki ake nuhi. Rawahul Bukhari wa Muslim. Kamar yana cewa jama'an musulmi, ba a cewa jama'ar kafirai, sai da ce Ahlus sunnati wal jama'a, ba a cewa ahlul bid'ati wal jama'a. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Anan za mu dakata, amma bari in maimaita fassarar hadisan kawai da sauri, musamman guda biyu na farko. Hadisi yau mun yi hadisai har guda uku, ba mu taɓa yin uku ba sai yau, domin duk ƙananan ƙananan gajerun hadisai ne. Hadisi na 12, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min husni islamil mar'i, yana cikin kyawun musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'nihi, ya ba abin da bai shafe shi ba. Duk abin da bai shafe ka ba ka bar shi, yana nuna cewa musuluncin ka musuluncin ƙwarai ne. Inda bai dame ka ka je ba kada ka je. Don haka dabobi da ake yi, ana zagin mutane, ana maganganun siyasa, ana maganganun kaza, in ne ba don karuwa ba ne to babu kyawu. Akwai waɗanda ke da dabobi da suke da dabara, na san wasu da suke da daba tun bayan la'asar har bayan isha'i. To amma da magariba ta yi sun gayyato wani malami sai su sa yana koya musu addini. Inda kuma kun haka na adaba ku da kuke tsaya tsakanin la'asar zuwa magariba awa 2 da wani abu, sai ku samu wani malami da kun karatun minti 30, kun ci riba daba. Ya ce kullum ya zo In an gama karatu sai a yi fira, ko an gama fira a yi karatu. Hadisi na 13. An Abi Hamzata Anas ibn Malik khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai yi imani ba. Malamai suka ce ana nufin imanin shi ba zai cika ba, hatta yuhibba li akhihi, sai ya so ma dan uwa ne ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so ma kanshi. Hadisi na uku da muka karanta shine hadisi na 14 daga Abdullah bin Mas'ud ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu damu mri'in muslimin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yahillu damu mri'in muslimin, jinin mutum musulmi baya halatta, wanda yake musulmin nan ya shaɗu an la ilaha illallah, ya shaida ba abin da ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, ya shaida ni manzon Allah ne, illa bi ihda thalathin, sai daga ɗayan abubuwa guda uku. Athayyibu zani, bazawari mazinaci wanda ya taɓa aure yayi zina, wan nafsu bin nafsi, da wanda ya kashe a kashe shi, wat tariku lidinihi al mufariqu lil jama'a, da wanda ya ba addini ne ya rabu da jama'a. A waɗannan abubuwan kuma sun yawaita yanzu, misali musamman zina ga masu aure, sannan kuma wa wasu ƙazafi da ba a gani ba, waɗannan dukkanin su aibi ne. Allah tabaraka ta'ala ya shirya mu, haka kashe-kashe ma yayi yawa. Allah tabaraka ta'ala ya shirya mu, Allah ya aza mu hanya madaidaiciya. Insha Allah gobe za mu tashi hadisi na 15.